أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa, kamar yadda muka yi gani, wannan makaranta makaranta ce sunanta ainihin Madrasatu Ta'limil Qur'an wal Hadith, wadda ke nan ainihin unguwar 'Yan Ɗorayi a Tudun Wada, garin Gusau. A yan uwa, kamar yadda za mu gani, yan uwa mata ake karantarwa a cikin wannan makaranta. Kusan tsawon shekara 17 zuwa 18 makarantar nan tana ainihin aiki, inda halin da ake ciki yanzu muna da ɗalibai za su kai kusan ɗaliba 90 da wani abu wanda muke karatu a cikin wannan gida. Wannan gida gida ne na marayu. Ita mahaifiyarsu ita ce Allah ya sama haske na son ci gaban addinin Musulunci ta ƙirƙiri wannan makaranta, inda a halin da ake ciki yanzu a wannan makaranta muna gabatar da tafsiri, har asusun marayu mun buɗa a tsakaninmu nan inda ake tara kuɗi idan lokacin azumi ya yi, ake taimaka ma marayu gwargwadon abin da hali ya yi. Wannan kaɗan daga cikin ayyukan da wannan makaranta take da shi. Sai dai abin da annan makaranta tana cikin gida, kamar yadda muka faɗi, gidan marayu ne. Yau kamar yadda muka sani, tunda ita mahaifiyarsu ita ke riƙe da makaranta ko kuma take kula da ita ce ta asasa makaranta, to rayuwarta ita ce rayuwar wannan makaranta. Ko babu komi akwai buƙatuwa makaranta ta samu wuri wanda yake ainihin na dindindin domin samun ci gaba da taimaka ma addinin Musulunci da ainihin koyar da 'yan uwa mata. A haka da wannan ne sai muka yi ƙoƙari muka samu fili, muka nemi fili, kuma Allah ya sa aka samu taimako a wajen al'umma, aka mallaki wannan fili 50 by 50. To shine muke nema ga al'umma waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore ma, idan akwai hali na gini, to a yi ƙoƙari a taimaka mana da gina wannan ainihin wuri domin makaranta ta samu mazauninta na dindindin don ci gaba da ayyuka na alkhairi. Ba waɗannan ayyukan ɗaya ne muke da ƙoƙarin aiwatarwa ba, muna ƙoƙarin aiwatar da ayyuka daban-daban waɗanda za su tabbatar da ci gaba ga mata, 'yan uwa mata da ma al'ummar wannan unguwa baki ɗaya. A ainihin lokacin da muka yi yunƙurin ginin wurin, ba mu samu hali ba. Wasu sun ba da abin da suke bayarwa, an samu mai suminti, mai yashi da sauransu, muka buga bulo. Yanzu haka bulon yana nan cikin filin, babu wani abu da aka samu. Ainihin mun yi yunkuri, abun ya ci tura. Bulon ma karan kai ne yanzu ya koma ƙasa.
Da al'umma za su gani. Saboda haka muke nema waɗanda ke da hali su taimaka domin samun ma wannan makaranta mazauni na dindindin ga ainihin wannan anguwa. Kuma mun tanadi ainihin waɗanda ke nesa, ƙila ya zamanto ba su da hali, akwai nambobi na tuntuɓa waɗanda za su ainihin tuntuɓe mu da su. Domin tuntuɓa akwai lambobi waɗanda muka tanada. Na farko akwai 070688187 da kuma 69. Sannan namba ta biyu akwai 091, akwai 33676898. Wannan su ne lambobi guda biyu wanda muka bayar domin tuntuɓa. Sannan akwai asusun ajiya na banki wanda ga wanda yake da dama ta bayarwa, ainihin bayar da wani abu domin samu a yi wannan aiki. Akwai lamba account, ita ce 11402874, sannan kuma 28, wato 114082874, sannan kuma 28. Zan faɗi da Turanci, wato 1140 28 40 74 28. Wannan kenan. A account ɗin sunan shi 'Yan Ɗorayi Community Project Management Committee, wanda yake a Polaris Bank, Community Project Management Committee. Allah Ubangiji ya mana jagora, Allah ya taimaka, Allah ya bada ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.